Suna?
To, sunana Ali Tijjani TJ Kaura Goje.
To, gashi an yi bikin sallah kuma an dawo daga hawan nasara, ko akwai sako na barka da sallah da za a wa jagorori da yan uwa da abokan arziki?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Da farko dai muna gode wa Allah subhanahu wata'ala, mai kowa mai komai, da ya nuna mana wannan rana ta sallah. An yi sallah lafiya. Muna wa 'yan uwa jama'ar musulmi na jihar Kano da ƙasa baki ɗaya da kuma Kwankwasa na duniya baki ɗaya barka da sallah.
Turan ka daɗe, ganin wannan aikace-aikace da aka yi na tabbatar da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin shugaban ƙasa, da ke yanayi lokaci ne Allah bai yi ba, kuma gashi gwamnatin Kano Allah Ta'ala ya tabbatar da ita. A ya ka kalli wannan kafuwar gwamnatin jihar Kano?
Mu a kowane lokaci Allah muke wa godiya, saboda in ka tsaya ka duba wannan abu da muka ɗauko, ba mu tunanin wannan nasarar ma kaɗai da aka samu ta ishe mu kaɗai, saboda jihar Kano da aka samu da kuma ƙasar ma baki ɗaya. Tunda duba da muka kalli tarihi a baya, a sani na babu wata jam'iyya da aka taɓa ɗauko ta ƙasa da shekara ɗaya ta zo ta kafa gwamna, ta kafa 'yan majalisu, ta kafa sanatoci, ta karaɗe ƙasa, mutanen ƙasa suka yarda da cewa wannan jigon da wanda ya fito a cikin wannan jam'iyya mutum ne wanda ya cancanta. Wasu su yi maganar ya cancanta, wasu su yi maganar babu kuɗi. To amma da yawa ko iya mutane muka ɗauki iya wannan abun na yadda da mutane suka cewa ya cancanta, wannan kaɗai nasara ce. Kuma nasara yanzu ta fara. Dama ba zai yi a ce ka fara tafiya ka ce a lokaci guda za ka je ba. Idan ka fara tafiyar, wani lokacin ana tsayawa, kamar ka ce za ka tsaya ka huta ko ka sha mai. To mu yanzu ba ma kallon wannan tafiya a mai nasara, mu muna kallon mun yi nasara. Kamar irin muna kan tafiya ne muka tsaya gidan mai mu sha mai, a sha ruwa, kuma a ɗora a ci gaba da tafiya.
To ranka daɗe, a wajen gudanar da aikace-aikace kun ɗauki alƙawarka, kuma gashi abubuwa suna ci gaba. A mutane da dama a wancan gwamnatin Rabi'u Musa Kwankwaso an ba mata jari, kuma aurar da zawara, an yi abubuwa daban-daban. A ya ka kalli wannan gwamnatin za ta ci gaba da gudanar da wannan?
To ai shi Abba Kabiru Yusuf dama ai shi samina wa ɗana ne, ya san inda aka fara, ya san inda aka tsaya, ya san kuma inda za a ci gaba. To kaga wannan kadai ya isa ya ba mutane amsa su san cewa Abba Kabiru Yusuf ya zo ya ilimta wa al'ummar jihar Kano, kuma yadda da wannan ne ya sa mutane suka fito suka jajirce da lokacinsu da kuɗinsu da time ɗinsu, suka yadda suka zaɓe shi, duk da gwamnati ta yi abin da ta yi na akan sai ta kada mu, amma Allah bai yadda ba. Allah shi yake komai, kuma Allah ya nuna musu cewa shi ne mai bada mulki a lokacin da ya so, a san da ya so. Idan ka tsaya ka duba, na farko matakin da ya fara ɗauka a cikin kwana 2, fitilun jihar Kano in ka raba a kaso uku inda muka samu Kano a cikin duhu, idan ka raba a cikin kwana 2 sai da aka dawo da kaso 1 na hasken jihar Kano. A cikin bai kwana 100 ba aka zo magana WAEC, wanda gwamnatin da ta gabata ya kamata a ce ta biya. To idan aka ce an bar wayannan matasan, banda Abba Kabiru Yusuf mutum ne mai tausayi da imani da kuma dama halin mai gidansa ya gada, Injiniyar Rabi'u Musa Kwankwaso, da ya zo ɗauki mataki ya ce ya biya wa 'ya'yan jihar Kano mutum kusan 50,000 da wani abu WAEC, aka tsara kuɗi zunzurutu kusan 1.6 biliyon aka biya.
To ranka dai, me ya kawo rashin wannan aikace-aikacen da tsohuwar gwamnati ta Rabi'u Musa Kwankwaso, me ya kawo rashin gudanar da wannan aikin a wancan lokacin da kuma sai da kawo yanzu?
To ni dai abin har mamaki nake, yadda ka san almara kuma yadda ka san ba masu ilimi ne suke jagorantar al'amarin ba. Tunda in aka ce gwamnati, ita gwamnati uwar kowa ce kuma uban kowa ce. In aka ce gwamnati, kamata ya ce kowa naki ne, kuma da abin da zaki zaki dan al'umma. To amma sai muka samu sabanin haka. Su komai za su, idan ba su ba suka ga ba za su samu wani abu a ciki ba, ba za su yi ba, ba za su yi shi ba. To sabanin ita wannan gwamnatin ta mu, mun yadda gwamnatin nan dan al'umma.
Kun yi ƙoƙari a da jini da jiki, da wanda yake da shi da wanda ba shi da shi. An yi duk yanda aka yi wajen kafa wannan gwamnati. A wani irin jajircewa kuka samu wajen Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso?
Ko yanzu zan iya ce alhamdulillah.
Duba da alkawarin da muka zo aka yi wa mutane, mu ce abin da muka ce za mu ga abubuwa na sun fara tabbata. In ka shafa harkar ilimin, harkar tsaro, harkar abin da ya samu ya zama kamar kare dukiya al'umma, zuwa yanzu a cikin wannan matakai uku babu inda ban fara taɓa ba. Tunda in ka tsaya ka duba ita gwamnatin nan wadda Abba Kabiru Yusuf Allah ya bashi nasara ya zama gwamnan jihar Kano, kana ji da bakinsa ya ce shi ya yi challenging ɗin kowaye idan ya sauka daga gwamnati a zo a duba me yake da shi, me kuma ya ba shi da shi.
Daga me ya kara,
Su kuma ba su taɓa faɗa haka ba, wanda tun a zuwa yanzu in ka kula rushe-rushen da ake yi, ai kayansa ake rushewa, ba kayan mutanen gari ake taɓa ba. Wanda kuma shi da ya zo ya ce a zo a bincike shi, ya san cewa shi al'umma ya zo ya wa aiki, ba wai don ya mallaka kansa dukiya ba. To kaga wannan abu ne wanda kadai in ka tsaya ka duba ya kamata mutane su san cewa wannan gwamnati ta zo ne don ta hidimta wa al'umma, ba wai don ta cika wa kanta aljihu ba ne.
Ɗan kai dai, duba da yanayin lokaci a wannan ƙoƙari da aka yi na kafar gwamnati a yan kwanaki ƙididdigaggu yanzu, kuma ga abubuwa suna ci gaba da tafiya, a wani albishir da mutanen Kano ganin cewar abin da aka ɗauka, sauran alƙawarruka da aka saba yi na baya, an zo an ɗora tafiya ba ta yi an ta ci gaba ba, aka ji daɗin gwamnati aka canja?
To, abin da za mu ce wa mutane a kowane lokaci, kamar yadda aka yi haƙuri a baya, gwamnatin ma da ba a yarda da ita ba an zuba mata ido, an yi haƙuri, an ga yadda ta yi al'amuranta. To mu ma muna fatan a ba mu dama mutane su ci gaba da haƙuri. Nan da wasu 'yan lokuta kowa sai ya tabbatar da cewa alkawarin da muka yi mun cika. Wanda ma ba dan Kwankwasiya ba sai kaga ya koma sa hula. Kuma ina ma albishir, nan da aka ce ma an samu shekara 2 kawai, shekara 2, to sai kaga yawan 'yan Kwankwasiya a jihar Kano ya ƙara linkuwa, yawan 'yan Kwankwasiya a Najeriya ya ƙara ƙaruwa, yawan 'yan Kwankwasiya a cikin duniya ya ƙara ƙaruwa, saboda yanayin ayyukan da za mu zuwa wa mutane na alkhairi za su tabbatar da cewa mu mun zo ne ba wai don a azurta kai ba, mun zo ne don a hidimta wa al'umma. To shine abin da zan iya cewa.
To duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan tattauna da muka yi da Ali Tijjani Ƙaura Goje a wannan tasha ta Hausa Bakwai. A madadin ni Haruna Akaraɗa, sai a sallama da masu kallo.
To, kafin na yi dai sallama da masu kallo, ina so mu yi wa matasa albishir. Wannan gwamnati tasu ce, da 'yan mata da zaurawa, wanda ma yake da mata ɗaya sai ya je ya fara shirye-shirye, dan nan gaba kaɗan akwai magana auren zaura, shi ma zai biyo, za a zo zai biyo baya. Da wannan nake cewa bisalam, kuma Allah subhanahu wata'ala ya sa mu gama bikin sallah lafiya, mu kammala lafiya. Allah subhanahu wata'ala ya ba shi ma Abba Kabir Yusuf ƙarfi na sauke wannan nauyi da Allah ya bashi. Shi ma kuma Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, Allah ya ci gaba da taimakon shi, Allah ya tabbatar masa da ambition ɗin shi da yake so na Allah ya mallaka masa wannan ƙasa. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya kalli wannan ƙasa tamu, ya tausaya mana, ya ba Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, kuma ya bashi nauyin sauke nauyin al'umma. To.
Jama'a, nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da muka yi da Ali Tijjani Ƙaura Goje, ɗaya daga cikin jigon Kwankwasiya a jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya. A madadin ni Haruna Akaraɗa, sai dai ce a ci gaba da kallon tashar Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma. A huta lafiya.